Barka da zuwa tashar Sancy New TV, wato limamin masoya. Ku danna muna subscribe domin samun sababbin videos ɗin. Mun gode. Ubangiji ya halicci mata bila adadin, sai dai a cikin duka matan nan babu tamkar Monica. Tun daga kan 'yan matan da na gani a hotuna, jaridu da kuma kafafen sada zumunta, babu wata ƙwaya ɗaya da na taɓa gani wacce za a iya haɗawa da Monica. A matakin fifikon kyawu, to tabbas sai dai a kira ta da prettiest. A matakin fifikon daidaito da haɗewa, to tabbas sai dai a bata nicest ko kuma bestest. A cikin mata dole a baki matakin sarauniya. A cikin kayan marmari kuma dole zaki kasance tuffa. A cikin zuciyata kuma kin zamo dolen rayuwata. Monica, ke ce maƙurar lissafi na. Komai yawan lissafi idan na buga, ke ce nake samu a matsayin amsa. Monica, ke ce rayuwata. Ke ce duniyata. A cikinki nake rayuwa. Babu rayuwa gare ni idan baki. I love you more than I can tell you. Domin ko na faɗa ba lallai ki fahimci irin yadda nake so ki fahimta ba, Monica. Soyayyarki ta mamaye zuciyata ta yadda babu ko masoka tsinke a cikinta. Ina son ki, Monica. Ina ƙaunar ki. Ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata. Ba ni da tamkar Monica, kuma har abada ba zan iya samun wata tamkar Monica ba. Kina da wani babban masoyi, wato ni kenan, wanda har abada ba zan iya mantawa da ke ba a cikin rayuwata. Shadow. Ni Shadow zan kasance a tare da ke tamkar inuwa. Babu rabuwa har abada. Naki, mai ƙaunarki, masoyinki nake cewa da ke sai an jima, Monica. I love